Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 51. Wow, in ji Samina. Sanda Shatima ya saka hancin BMW ɗinsa a cikin wagegen gidan. Tsayuwa faɗin tsarin gidan ɓata lokaci ne. Guards ne ta ko'ina suna tsaron gidan. Daga waje baka hango gidan duk da ginin bene ne da shike kamar yayi gidan kamar yayi slope. Kwalta ko ya ratsa ko ta ina a cikin gidan. Wasu tangama tangaman parking lot ne har guda biyu suna facing juna, wanda kowane guda ɗaya zai ɗauki motoci aƙalla 10. Sai da na soma hargar motocin ciki ne na ce masha Allah. Idan ba ka yi ba ni waje, in ji Hausawa. Shaƙe parking lot ɗin suke da luxurious cars, kama daga kan Mercedes da dai sauransu. Kai, masha Allah dai kawai. Shatima na gama parking suka soma fitowa, sai da Shatima ya taimaka ma Jalal da buɗe ƙofa saboda hannunsa. Gaban Jalal kuwa sai faɗuwa yake ya rasa dalili. Har ta Anna sai da ta ji wani irin yanayi sanda suka iso gida. Securities masu tsaron ƙofa suka shiga bubbuɗe masu ƙofofin alfarmar suna masu kwasar gaisuwa. Abba na zaune a falon nasa wanda ya sha ado da furnitures na alfarma daga center. A hankali ya miƙe tsaye sanda Shatima ya shigo ya baro su a waiting falo. Kallon Shatima yake yana mai ƙarasowa tsakiyar falon yake faɗin, "Abdallah, ina Modibbo? Kar ka ce min wani abu ya kuma gifta tsakaninmu. Ka ce min zan sake ganin sa." Shatima kai a ƙasa yake murmusawa. Dan gaba ɗaya bai saba da wannan canzawar na mai martaba ba. A hankali ya ce, "Allah ya taimake ka Abba, tare muke da Modibbo da family ɗinsa. Idan ka min izini zan musu iso." Mai martaba na murmushi da bai taɓa irinsa ba. Siririyar hawaye tana sauko masa a idanunsa guda. Kumatunsa suka lotsa kamar yadda na Jalal yake kafin ya shiga. Gyaɗa kai yana faɗin, "Bismillah, bismillah Abdallah." Shatima ya rusuna ya godiya kafin ya miƙe ya ƙarasa ya masu iso. Ƙiraje suka shiga bugawa, jikuna suka shiga samun sauyin yanayi, zuciyoyi suka shiga girgizawa, idaniya suka shiga kallon al'ajabi. Takowa ya ringa yi yayin da Jalal ma ke takawa cikin falon, yana jin wani babban al'amari a tare da shi, har ta ƙafafuwansa da ƙyar yake iya ɗaga su. Gaba ɗaya sai da kallon ikon Allah suka tsaya yi, sai da suka ƙaraso daidai tsakiyar falon, ƙasar ƙwan wuta mai geza kafin suka tsaya cak su duka biyun. Bugun zukatansu ya ƙaru tun daga ɗan yatsar ƙafarsa mai martaba ya soma kallonsa har ya ɗago zuwa fuskarsa. Ƙwalla cak idanunsa, tabbas shi ne, wannan ɗansa ne Lamiɗo. Jalal dai sai kallon buwayar Ubangiji yake ba tare da ya iya furta ko da kalma guda ba. Yanayin da ya tsinta kansa maras misaltuwa ne. Ganin wannan mutum ya jefa sa cikin wani yanayi. A hankali mai martaba ya kai hannunsa da ke kan faman rawa, ya ɗan janye bandage ɗin da aka ɗaure hannun Jalal da shi. Tambarin ya gani. Tambarin masarautarsu, kukan da yake riƙe shi ne ya kubce masa. Ya shiga shafa fuskar Jalal da ke tsaye babu alamun kuzari a jikinsa. Yana faɗin, "Lamiɗo, dama kana raye? Dama zan sake saka ka a ƙwayar idanuna? Modibbo, me yasa ka tafi ka bar ni? Nake rayuwa cikin ƙunci na rashin ka da mahaifiyarka a tare da ni." Ya ƙara shi yana mai rungumar Jalal, idaniya na ci gaba da zubar da ruwa. Kuka ne ya ɓalle masa gaba ɗaya, ba Jalal kawai ba. Cikin wani irin murya mai cike da shauki da tausayi haɗi da kuka, Jalal yake faɗin, "Abba, kai ne Abba na? Abba, ka jefar da ni, Abba, me yasa? Me yasa kuka jefar da ni?" Kuka ya ci ƙarfin Jalal. Shatima ya ƙunshe bakinsa ya fice ƙofa yana mai fitar da kukansa wanda ya san shakka babu na farin ciki ne. Ana da Zubaida su ma suka rungume juna suna nasu kukan. Mai martaba ya shiga shafa fuskar Jalal yana faɗin, "Ko kaɗan, ko kaɗan masoyina, duk iya tsawon rayuwar da na yi sa ne cikin ƙaunarka da sake son ganinka. Na san wata rana Allah zai kuma haɗa ni da kai. Ina son ka, muna son ka Lamiɗo. Ba mu taɓa dainawa ba." Ya ƙarashe daidai sanda suka rungume juna a tare shi da Jalal. Ranar alkhairi. Ranar da ta goge baƙin cikin. Ranar da zukata suka cika da farin ciki. Barista ya dubi Alhaji Kasim da ke kan binciken wasu files don ko zarafin yi ma employees ɗinsu salary ba su samu ba. Ya ce, "Ka saurare ni Alhaji Kasim, ko ka san har yanzu ba a samu Faisal ba? Thank goodness mun ɓuya a inuwar Umar, dan yanzu gaba ɗaya hankalin police na kansa, amma ka sani duk ran da suka kama sa to fa za a zaƙulo mutum da Faisal za a soma nema." Alhaji Kasim ya ja wata doguwar tsaki yana riƙe da ƙirjinsa da ke masa zafi kaɗan kaɗan kafin ya ce, "Barista, wai kashe kaina ne kake so na yi? How many times do I have to tell you? Ka san yadda za a yi a zaƙulo, ka san yadda za a yi a zaƙulo that imbecile Faisal wanda bai san aikinsa ba. That Jack deserves nothing but to die. I want to him die. Idan ya mutu, thing might be easiest for us. Babban damuwa na yanzu shine na samu na rabu da wannan ɗan iskan honorable ɗin, dan na ga alama ba shi da ta ido. Ba zan ba shi ƙofa ya destroying ɗina ba. Da zarar mun yi haɗakar kasuwancin nan da Modibbo Corporation, kaga ai shi kenan.
Zan samu na watsar da ɗan iska. Barista ya fusgar da iska kurum ba tare da ya furta komai ba, dan ya san akwai ƙura a gabansa. Tun daga yadda PA ɗin President na Modibbo Corporation yake musu yawo da hankali, dan har rana mai kamar ta yau da PA kawai suke communicating, ba su samu damar magana da Miss President ba. Da ƙyar sai da wata 'yar sanda ta shigo ta ƙwaci Hadiza a hannun matan nan wayanda suka saba da shiga rikici iri da kala. Ko daga hannunta ta kasa balle ta iya tashi. Idanunta kuwa haka ya kumbura sintim, bakinta kuwa washantu haka ya koma saboda yadda ya kumbura ya tsayi sintim. Can gida kuwa a tunanin samun Hadiza na tare da su Anna ne. Kalle take ta faman bin Imam da shi yanda yake ta kai komo a asibitin nan saboda inna. Ƙwalla masu zafi suka kuma ciko idanunta. Kai, her whole life bata taɓa ganin mutum irin Imam ba. His generosity is extraordinary. Despite duk abin da ta masa, he didn't turn his back on her. He's still here for her. Har Imam ya ƙaraso kujerar gefenta ya zauna, Zulaihat bata san ya iso wajen ba. Ta yi nisa duniyar tunani da kaito na rayuwa. Lokaci guda hawaye na bin pale face ɗinta. Hannunsa ta hango yana mai miƙa mata hanky. Ta ɗago ta dube sa cike da jin nauyi kafin ta sa hannu ta karɓi hanky ɗin ta ce, "Na gode." Ɗan jim yayi kafin ya ce, "Do you need something? Are you hungry?" Girgiza masa kai ta alamun a'a kafin ta soma faɗin cikin muryar kuka, "Imam, na gode. Na gode da duk ɗawainiyarka da ni. Allah ne kawai zai iya biyan ka." Da sauri Imam ya katse ta da faɗin, "Ki daina faɗin haka, Zulaihat. I beg of you, kin ji? Na ja faɗa maki ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Whenever you need me, I will be right there. It is a promise. Sannan ko gobe ne ma kike neman wani taimako na, don't hesitate to tell me right away, kin ji?" Girgiza kai ta soma tana share hawayenta kafin ta ce, "Imam, ya kamata kai nesa da ni don ban cancanci mutane irin ku ba. Ni mayaudariya ce, mai manta alkhairi, wacce zuciyarta bai cika da komai ba face abin da take so, take muradin samu ta kowane hanya. Imam, dan Allah ka tafi kai nesa da ni. Insha Allah wannan shine ƙarshen taimakon da zan nema daga gare ka." Imam ya kafe ta da idanu, tausayinta na ratsa zuciyarsa. So yake ya hugging nata ko raɗaɗin da ke zuciyarta zai ragu, amma babu hali. Murya a hankali ya soma faɗin, "Zulaihat, ɗago ki kalle ni." Kasa ɗagowa ta sai share hawayenta take ta kan faman yi. Ya kuma kiran sunanta a hankali. Ɗagowa ta tana duban sa with her watery eyes. Imam ya ɗan muskuta dan bai son aminta da abin da zuciyarsa ke faɗa masa tunda matar wani ne. A hankali ya soma faɗin, "Everything is happening for a reason. Ba mu muke tsara rayuwarmu yadda muke so ba, sai dai mu yi fata. If to say dan adam shi zai tsara rayuwarsa yanda yake so ba Allah ba, da duniyar ta gagari kowa, amma shi ke tsara mana rayuwarmu, sai dai mu yi fatan kasancewa daga cikin bayi zaɓaɓɓu kuma na ƙwarai. Ki daina blaming kanki for what happened. Allah ya fi mu sanin me yasa al'amura suke a yanda suke yanzu ba. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? I want to leave your side har mahaifiyar mijinki ta samu lafiya." Zulaiha ta share hawayen idanunta kafin ta furta a hankali, "You are an angel." Daidai nan dakta fito ya ce yana son yin magana da Zulaihat in private. Zulaihat ta girgiza masa kai kafin ta ce, "Dakta, za ka iya faɗa min komai a gabansa. He is my brother." Dakta ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Well, fine. Mu ƙarasa ofis ɗina." Suka bi bayansa a tare. Dakta ya kalli Imam ya kalli Zulaihat kafin ya ce, "Mahaifiyarku tana da hawan jini sannan ba ta shan magani. Rashin shan maganin da ba ta yi ya haifar mata da kidney problem. I mean, gaba ɗaya two kidneys ɗinta sun yi failing. For now za mu ke mata da dialysis, wankin ƙoda. Aƙalla ma a sati sau uku. Sannan wanki ɗaya 20,000 ne. Please ku samo kuɗin as soon as possible a soma mata, don kuwa her life is in danger." Hannun Jalal na riƙe cikin nasa ya kasa saki yake jero godiya da addu'o'in girma girma wa Anna bisa babban gudunmawar da ta ba da a rayuwar ɗan nasa. Gaba ɗaya Anna sai ji ta she is not comfortable da irin godiyar da mai martaba yake mata. Musamman da suka fahimci shi ɗin sarki ne mai cike da madafan iko. Ɗaya daga cikin manyan sarakunan Arewa masu tutar daular Shehu Usman. Kai a ƙasa Anna ta soma faɗan, "Allah shi taimake ka. Ni ce na fi cancanta na miƙa godiya ta wa Rabbul Izza wanda ya zaɓe ni a matsayin wacce za ta reni Yarima ɗan babban sarki ta kuma shayar da shi. Hakika wannan ba ƙaramin ɗaukaka ba ne ba. Modibo yaron arziki ne, Modibo ɗan arziki ne, sannan mijin arziki ne. Shakka babu jinin dattako na yawo a jijiyoyin jikinsa. Ubangiji ya kare ku daga sharrin mahassada da abokan gaba. Allah ya ja zamanin babban sarki da Yarima. Allah ya nuna mana ɗiyoyin Yarima nan ba da jimawa ba." Mai martaba ya kasa resisting murmushin girman da ke kwance saman fuskarsa. Tun bayan rasuwar Suhaima mahaifiyar Jalal, ya jima bai ji kalaman da suka kwantar masa da hankali suka saka sa nishaɗi irin kalaman wannan baiwar Allah ba.
Bai san sanda ya buɗe murya yana faɗan "Amin ya Rahmanu" ba. Mai martaba ya kai dubansa ga Zubaida da ke zaune gefen Anna. Kanta a ƙasa yana mai bayyana murmushin iko yake faɗin, "Ya ki taho nan ɗiyata." Zubaida ta miƙe cike da ladabi haɗi da kunya ta ƙarasa gaban mai martaba. Ya ɗan rusuna gefe guda. Jalal sai satan kallon ta yake. Mai martaba kuwa karanto masa albarka ya shiga yi tare da jero masa addu'o'in samun nasara a rayuwa, haɗi da zama lafiya da juna da kuma fatan samun zuri'a ɗayyiba. Gaba ɗaya kunya lulluɓe Zubaida yayi tamkar ƙasa ta tsage ta shige cikin. Su Shatima da Anna kuwa sai amsawa da amin suke. Wayar Shatima ne ta yi ƙara, ya yi saurin saka ta a silent gami da sulalewa ya fice zuwa wani ƙofa. Sai da ya wata silent murmushi kafin ya ɗaga wayar cikin dakewa. Daga ɗaya ɓangaren Jet suka gaisa da Shatima a matsayinsa na PA ɗin Modibbo Corporation. Nan Jet ta sanar da shi boss ɗinta na son yin magana da shi. Kai tsaye Shatima ya ce ta haɗa su. Cikin ƙanƙanin mintoci Jet ta yi transferring call ɗin to office ɗin Alhaji Kasim. Ya ɗaga sai faman washe baki yake suka gaisa da Shatima. Na Alhaji Kasim ya buƙaci ko zai iya magana da Miss President. Sai da Shatima ya murmusa kafin ya ce, "I'm sorry sir, my boss is a very busy man. Ba kasafai ake samun sa ba, yanzu haka yana tsaka da meeting da wasu client ɗinsa da suka zo daga Singapore. Gaskiya ba za ka iya samun damar magana da shi ba. You know how you businessmen are." Alhaji Kasim ya ji babu daɗi, yau har shi ne ake wulaƙanta sa akan ganin wani. Ko da shike tunda shi ne mai neman abu, he just have to put up with the situation. Cikin sauri ya ce, Okay, haka ne. Amma dai please, this time around mu samu mu yi confidential meeting ɗin saboda already kayan sun zama ready." Shatima ya murmusa kafin ya ce, "I can't promise you that, Miss President, 'cause my boss is very committed. Amma dai I will try my best na saka a schedules ɗinsa." Shatima ya ci gaba da faɗin, "I really have to go, Miss President ya kammala ganawarsa. Ko me ake ciki, I will get back to you." Daga haka Shatima ya katse kiran yana wata murmushi yana karkaɗa kai. Alhaji Kasim ya ɗago yana kallon barista da ya masa ƙori. Fuskar da iska ya kafin ya ce, "Barista, ina so a samo min details akan owner na Modibbo Corporation." Barista dai kallonsa kurum ya kafin ya ce, "Ina muka kwana da zancen Faisal?" Alhaji Kasim ya murmusa kafin ya ce, "Mutuwa ce ta kamace sa saboda amfaninsa ya ƙare mana. Just get your boys ready. A zaƙulo sa duk yanda ya shiga. Alhaji Maina kuma da matarsa zan san abin da zan yi da su, dan na san babu abin da zai hana su testifying a kotu. What matters a lot now shine mu samu kamfanin nan ta farfaɗo in 2 weeks time. I really wanna get rid of that invisible honorable." Daga haka ya wuce ya nufi lift yana neman layin Salim da wuni zumbur suna gidan Starik. Ansar ne ya shigo da wasu lauyoyi suka yi ta'aziyya wa Mamsi. Ya tambaye ta Kausar fa, Mamsi ta ce tana can falon sama, ku ƙarasa. Ansar ya amsa mata kafin ya jagora wa sauran 'yan uwansa lauyoyin. Zaune ya hange ta fuskar nata very pale. Watery eyes ɗinta na lumshe tana ƙudundune cikin ash hijab ɗinta wanda yake har ƙasa. Tasbaha ne a hannunta da alama tasbihi take. Ansar ya ɗan sa hannu ya ƙwanƙwasa ƙofar. Ta ɗago ido suka kalli juna, ya yi ƙarfin halin sakar mata murmushi kafin ya ce, "May I?" Tashi ce ta zauna sosai tana gyara zaman hijabinta da ya ɗan zame, kwantattun sumar gashinta suka fito. Gyaɗa masa kai kurum tai ba tare da ta ce komai ba. An ƙarasowa gabanta cikin falon kafin ya ce, "Ina su Mardiyan? Yaya suka bar ki ke kaɗai bayan na ce musu ke ɗin amana na bar masu? Gashi sun bar ki dostiya suna sake zuba." Ɗan murmushi kawai tai na ƙarfin hali kafin ta ce, "Sun ɗan fita ne amma suna dawowa." Ansar ɗan murmusa shi ma kana ganin sa kasan kurum juriya da ƙarfin hali yake yi. He needs to be strong for Kausar and Mamsi. Sannan ya ce, "Okay, colleague ɗina za su yi miki ta'aziyya ne." Gyara masa kai ta kafin ta ce, "Bismillah, su shigo." Ta ƙarashe tana goge ragowar hawayenta. Sa'ana da Zubaida tuni an musu masauki a wani tangame mai section, yayin da Jalal ke durƙushe gefen mai martaba, Shatima na daga side. Mai martaba ya ci gaba da faɗin, "Insha Allah gobe ni zan koma. Abdallah zai raka ni." Sai ya juyo. Ya ɗan ja fasali kafin ya ci gaba da faɗin, "Mu duk baka sani daga yanzu ba kai kaɗai ba ne, kana da mu, kana da gatanka. Babu mahalukin da zai kuma tauye maka wani haƙƙinka ko na bari ya musguna maka, ba kai kaɗai ba. Duk da iyalanka baki ɗaya. Ina so ka sake da ni kamar yadda Abdallah ya sake da ni. Allah ya baka lafiya ya kuma sa zakkar jiki ne." Jalal kai a ƙasa ya ce, "Na gode, ranka shi daɗe." Mai martaba ya murmusa kafin ya ce, "Ka kira ni Abba." Jalal ma ɗan murmusawa ya kafin ya furta, "Abba." Farin ciki maras misaltuwa ya wanzu a zuciyar mai martaba. Yau ga shiga gudan jininsa, Allah ya cika masa burinsa. Ya kai kallonsa ga yatsun kafafun Jalal wanda babu abin da ya raba su da nasa, inda suke a kwance dogaye. Shatima kuwa sai murmusawa yake, mai martaba ya ƙara da, Modibbo, ka tabbata ciwon nan baya damun ka? Jalal ya ɗan murmusa kafin ya ce, "A'a Abba, da sauƙi sosai." Mai martaba ya jinjina kai yana murmushi, ya kasa ɗaga idanunsa daga barin kallon Jalal. Ji yake anya zai iya bari har sai nan da sati 2 su iso fada? Lalle wannan rana akwai babban biki, in ji Samina. Kar ku bari a baku labari. Ba su suka bar gidan ba sai bayan sallar isha. A hakan ma da Abba ya so su zauna a nan gidansa gaba ɗayansu. Amma da ya ji labarin Ansar sai ya amince musu su koma can, sai dai zai wadata su da securities. Jalal dai duk ba son irin waɗannan abubuwan yake ba, amma babu hali ya musa ma Abban. Karismarsa ya wuce gaban wasa. Wani sabon tashin hankalin suka tarar sanda suka isa gida suka tarar babu Hadiza. Kuka Hamma da Kamal suke, an rasa mai rarrashin wani cikinsu. Hankalin Zubaida sosai ya tashi ganin yadda Hammanta da Kamal a wannan yanayin, wanda haka ya tada hankalin Jalal sosai. Ko kaɗan bai son ganin hankalin Zubaida a tashi. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Muhibba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.